أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Alhamis da ta kasance 25 ga watan Nuwamba na shekara ta 2021 miladiya. Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno nake muku sallama cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ya saba yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. A wannan safiya dai sai gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
Abdullahi Lawan Dalhatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Abdullahi, da fatan mun tashi lafiya.
To alhamdulillah ɗan uwa, mun tashi cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.
Ya rayuwar nan?
To gata.
To Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Da me muka wayi gari ne?
To duk abin da yake faruwa yanzu kama ka san baya wuce magana ɗaya. Duk inda ka zagaya a cikin abin hawa, a majalisu, a ko'ina, ba abin da mutane suke tattaunawa yanzu sai fargabar abin da suka ji gwamnatin tarayya ta faɗa da kanta cewa nan da zuwa wata na biyu na sabuwar shekara tana shirin janye tallafin man fetur, wanda har bayan haka kuma ta bada hasashen in ta janye gaba ɗaya to ta iya yiwuwa fa a dinga siyan man fetur lita naira 320 ko 340 a kan lita.
Ƙwarai da gaske.
To wannan abu shine abin da yake damun al'ummar musulmi.
Gaskiya da ba ƙaramin damu ba Abdullahi, domin kamar yadda ka faɗa, ɗaiɗai ɓangarorin al'ummar da in ka zauna ba za ka ji wannan tsokaci da tattaunawa ake yi ba, kuma za ka ga damuwa a fuskokin jama'ar da suke tattaunawa.
Ƙwarai da gaske.
Domin a halin ma da ake ciki ya aka ƙarke.
Shine a yanzu ma haka.
Ballantana a ce Ballantana a ce man fetur lita ya kai naira 320 har zuwa 340 ana hasashen ya kai.
To ka san ita
A nawa aka same shi daga 2015 da aka fara mulki?
Naira 87 a kan lita.
To a ce kafin a sauka daga mulki ya kai 340.
Kuma bana mantawa lokacin da yake ne da ya zama naira 87 a lokacin wancan tsohuwar gwamnatin. Shi jagoran wannan gwamnatin shine jagoranci al'ummar ƙasa.
Aka yi zanga-zanga.
Aka fito kan cewa ko ya koma naira 65 ɗinsa ko a revolution a wancan lokacin.
Ƙwarai da gaske.
Dan gashi nan hotuna suna ta yawo ma, mutane suna ta tuno waɗannan abubuwan. Suna ta fito da.
Kasan gwamnatin takan ba da uzurarruka kala-kala game da ire-iren waɗannan matakai da take ɗauka. Cewar an tsinci kai a yanayi na matsin tattalin arziki daga zuwan mulkinsa, kuma a zango na biyun nan shi ma aka zo aka tsinci kai a wani sabon matsin tattalin arzikin dalilin bullowar annobar COVID-19. Gwamnatin suna yawan ba da uzuri da waɗannan abubuwa cewar sun fasha bamban da salon yadda gwamnatocin bayan suka tsinci kawunansu.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Su ba su taɓa tsintar kansu a wannan ibtila'i na mashasharar tattalin arziki irin wanda ita gwamnatin APC ta tsinci kanta a ciki ba.
Haka suke cewa gaskiya ne.
Wani abu ne da in an kalla ta gefe ɗaya sai a iya yin uzuri ko? To amma girman kuma matsalar da yadda al'amarin yake tafiya, wasu masanan suna cewa bai kamata a ce ya kai haka ba.
Haba.
A duk a karo guda dai masana tattalin arzikin su ne kuma suke ci gaba da tsokacin cewar idan za a kalli arzikin da Allah ya wa Najeriya kuma a sarrafa shi ta hanyar da ta dace, a toshe kafofin da yake zirarewa, babu barna, babu barayin gwamnati, ba za a taɓa tsintar kai a cikin kamfar talauci da ƙuncin rayuwa irin yadda ɗan Najeriya yake rayuwa a halin yanzu.
To ni ban sani ba dai ko mutane ƙwarai da gaske, sosai da gaske, sosai da sosai, ai sun daɗe suna faɗa.
Masana tattalin arziki da dama a baya mun tattauna da su sun faɗi wannan. To inda gizo ke sakar ne na kasa ganewa ni, Abdullahi.
To ni ban san ya, ina dai jin mutane suna bayyana ra'ayoyinsu, amma ba na tunanin mutane sun hango abin da ya kamata su hango idan litan mai ta kai wancan kuɗi da gwamnati ke hana shi.
To ai abin da ake hanguwar daga cikin waɗanda suke ta tsokaci, zaka ga suna faɗin na farko tsadar rayuwa idan ta ƙaru da ita ce take ƙara buɗe ƙofa ga wasu matsalolin nan harkar tsaro kansa. Domin idan talauci yayi yawa, babu ayyukan yi, mutane suna son su rayu ko ta halin ƙaƙa, to za su iya bin wasu hanyoyin na ba daidai ba su domin su rayu.
To ina da tambaya. A halin da ake ciki na rashin tsaro na yanzu da gwamnati ta gagara magancewa.
Tana iya ƙoƙarinta ta ce.
Eh, amma dai ai ba a magance ba.
Ba a magance ba kam.
Babu inda ake yi da abin yayi baya.
Sai dai ƙaruwa.
Ni da kai da duk wanda abin ya shafa ya sani. Babu inda ake yi da abin yayi baya. To,
Sai ɓangaren Boko Haram ne za a ce an samu sauƙi. To amma a lokacin da ake Boko Haram kaga mutane suna ta faɗin cewa ai babu batun 'yan garkuwa da mutane, 'yan kidnapping ɗin nan, 'yan bindiga, bandits da za su zo su buɗe muku wuta su tafi.
a 'yan satuttukan nan fa su Boko Haram ɗin suka kai hari a sansanin sojoji uku har suka samu damar kashe mai mukamin janara wanda ba a taɓa yi ba fa.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Abubuwa ai da yawa, Abdullahi, sun faru.
Ina zuwa dai, abin da nake so na ce yanzu ne, idan magana da ka faɗa gaskiya ce cewa matsin tattali shi ke sa mutane su shigo da su dinga masana sun ce yana daga cikin manyan dalilan da suke janyo harkar tsaro ta da taɓarɓarewa.
Masana sun ce yana daga ciki dai. Yana daga ciki. Manyan dalilai.
To idan harkar tsaron da muke ciki yanzu ba a magance ta ba, in an litan mai ta kai haka kuma matsin da za a shiga kuma ba.
To, shi ne dai abin dubawar kam. Ka san shi tsinkaye, ma'ana hangen nesa. Su kansu ma shugabannin da suke da irin wannan hangen nesa su ma daban suke, yan baiwa ne, daban ne. Ba kowanne shugaba Allah yake bawa basira ta hangen nesa da sanin ya al'umma ta za ta kasance nan da shekara kaza dalilin mataki kaza da zan ɗauka. Domin wasu dai za ka ga a cikin shugabannin sukan ɗauki matakan da a duk iya zurfin tunaninka idan za ka zauna sai ka kasa gano cewar akwai wani alfanu a game da wannan matakin da aka ɗauka, ko nan da shekara irin 10 ne misali zai amfanar da al'umma, zai tasiri ga rayuwarsu. To ko yaya ne idan ka zauna kai ta zurfafa tunaninka ba lallai ka gano alfanun ba, sai dai ka gano saɓaninsa.
To dai wannan abin da gwamnati take ƙoƙarin yi na janye tallafin man, ita kanta gwamnatin ta san cewa abin zai ta'azzara, shine har take cewa wai za ta ba mutum miliyan 40 naira 5,000 5,000.
5,000 5,000 ba? Wurin kuɗin rage raɗaɗin zirga-zirgar ababen hawa, tunda ai an san transport, ma'ana sufuri, zai ƙara tsada. Kaga tunda har zai ƙara tsada, ai kaga dole za a ɗan yi tunani na hanyoyin da za a ɗan sassauta wa al'umma raɗaɗi ko?
Ai mala, ya mala, Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Amin.
Amma nawa ne tallafin man fetur ɗin?
Eh, tallafin man fetur da ɗan ɗigo kaɗan ba, amma dai a yadda hasashe ya nuna idan za a ba da naira 5,000 5,000 ɗin nan ga mutum miliyan 40 a kowane wata, to a tsawon shekara guda sai ka kashe sama da abin da kake bayarwa a matsayin tallafin.
Ina jin naira tiriliyan 1 ne fa da wani abu. Sai ya haura tiriliyan 2.
Eh, in za fa a bayar ɗin kenan.
In za a bayar ɗin kenan.
Eh, ka san akwai abubuwa da yawa da ake zuwa ake faɗar su, amma al'umma su kuma suna fitowa su cewa su fa ba su ga ana yi ba. Ka san ana samun wannan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Hatta shi kansa tallafawa da masu rangwamen gatan nan na 5,000 5,000 a baya da ake yi, ai kaga akwai da yawa waɗanda suka ringa cewa su har yanzu ba su ga ina ake yin wannan abin ba.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Ita kuma gwamnati kaga tana da nata bayanan da hujjoji cewar tana yi kuma ga waɗanda suke amfana. Ko?
Wannan haka yake, wannan haka yake.
To, samun gamsasshen bayani cewar eh lalle an yi 100% ai sai dai Allah.
Sai dai Allah.
Eh, sai kuma su waɗanda suke cikin abin ka'in da na'in su in sun yi daidai sun sani, in ba su ma yi daidai ba sun sani.
To daidai waɗannan dalilai ne da za su sa kowa da kowa da suke nuna cewa dole ne kowa da kowa ya fito ya je ya sabunta katin sa na zaɓe. Ɗaya kenan. Baka da zaɓi ma sai ka sabunta katin ka na zaɓe.
Gaskiya dai.
Ɗaya kenan, wanda ba shi da shi yayi, wanda ya canja gurin zama dai, wanda da yake buƙatar katin zaɓe.
Amma baka shiga ka ba da gudunmawa wajen samar da shugaba na gari ba, to
Ga dai irin dai kana dai gani dai.
Za dai a zo a shugabance ka ko baka so.
Dai gani dai ana muna dai gani.
Za a zaɓar maka kuma su dole a jagorance ka ko baka so. To har ma gara ka ba da gudunmawa a cikin, in ma ba a baka wanda kake so ba, ka san dai kana da haƙƙi na ka fita kayi zaɓen da ya kamata kai ma ka da shawara cewar ga yadda ya kamata a tafi da mulkin ka.
To shine dai.
Allah ya mana maganin matsalolin mu baki ɗaya.
Amin ya hayya qayyum.
Allah ya shirye da mu, ya shirye shugabannin mu.
Amin ya rabbi.
Naga akwai wasiƙa da aka yi ta kake aka kawo ko?
Eh, akwai.
To da yawa masu sauraro, lambar waya kafin mu karanta musu.
To lambar wayar tamu dai kamar yadda aka saba kamar kullum ita ce 09024414961, wato 09024414961. Kamar kullum wannan ita ce lambar da za a ringa turo mana da sakonnin karta kwana domin jin ra'ayinku.
za a turo da To a gurguje mu ɗau makaranta wasiƙar kafin mu ɗau saƙon nan kaɗan, saboda ka san za mu leƙa sashin mu na talla da farko.
Eh, to kafin mu ɗau takardar, ina so na amfani da wannan dama in miƙa saƙon ta'aziya da rashi da aka yi jiya. Akwai yayanmu kuma ɗan uwanmu, abokin tafiya, Awalin Tarauni,
Kwarai da gaske.
Allah ya masa rasuwa jiya.
Kwarai da gaske.
Kuma muna dai mika ta'aziyya ga ilahirin iyalansa
yan uwa da iyalai duka.
Da kuma ita kanta ƙungiyar mafarauta ta jihar Kano ta zaman lafiya. Muna mika ta'aziyya ga su baki ɗaya.
Allah ya gafarta masa.
Amin. Akwai mukamai da ya rirrike, amma saboda lokaci muna dai roƙon yan uwa a saka shi a addu'a. Mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana.
Ba shi kaɗai ba, ka san har shi kansa sarkin tsaftar Kano.
Sarkin tsaftar Kano shi ma Allah ya masa rasuwa.
Allah ya masa Shi ma.
Duk saka su Allah ya kyauta makwancin su.
To muna fatan addu'a al'umma za a sa su a cikin addu'a. Allah kuma ya kyautata namu zuwa mu ma.
Amin ya hayyu ya qayyum. To wannan wasiƙa ce aka rubuta ta daga ƙungiyar Hizbur Rahman fi Tilawatul Qur'an.
Ƙungiyar alarmomi kenan ta Najeriya.
Ta Najeriya baki ɗaya ba. Wanda ta fara da cewa assalamu alaikum, a madadin ƙungiyar alarmomi ta ƙasa mai suna a sama, muna yin jan hankali ga shugabannin Najeriya, musamman masu mulki da attajiranmu da sarakunanmu da malamanmu da mu kanmu almajirai, da mu ji tsoron Allah, musamman a wannan lokaci da talakan Najeriya ya shiga wani hali na kunci da kuntatar rayuwa. Amma hakan ba da sa shugabanninmu su duba faruwar hakan ba, ballantana su yi tunanin yadda za a magance, wanda sun sani sarai dukkaninmu 'yan ƙasa haƙƙinmu yana wuyansu, amma kawai maganar mulkinsu ne a gabansu, ba su damu da dukkanin abubuwan da suka damu 'yan ƙasa ba, musamman talakawa. Amma Allah na madakata. Kowane lokaci shugabanni taruka suke yi, amma wannan tarukan nasu ba sa tsinana wa 'yan ƙasa komai. Allah ya kai mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, mu ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya albarkaci ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙon ya fito daga shugaban ƙungiyar Alaran Matukur Ladan.
To Allah ya sa kiran ya yi amfani ya tasiri a zukatan mu baki ɗaya da mu da shugabannin.
Amin ya Amin ya rabbi. Amma dai gaskiya wannan hali da ake ciki ya kamata al'ummar ƙasa a haɗu kai a dukufa da istighfari.
Allah ya shirya. Sosai kuwa.
Kuma mu rage yin aikata saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala a junanmu, kuma mu dukufa da istighfari, mu dukufa da istighfari, mu dukufa da hailala da tasbihi
Kwarai da gaske, sosai. Da hasbunallahu wa ni'mal wakil ba.
Da niyyar Allah ya gafarta mana.
Allah ya Amin.
Wallahi shugabanninmu zaka ga Allah ya canja su gaba ɗaya. In su ɗin ba masu canjuwa bane, wallahi a zaɓe mai zuwan nan zaka sha mamakin abin kai kafin zaɓen ma zaka ga matakin da Allah zai ɗauka.
A dama.
In dai za a haɗa kai a samu kamar mutum miliyan 5 ma kawai su yi wannan a koma sosai kwana 3 ko sati, wallahi zaka ga matakin da Allah zai ɗauka a kansu, ba wai a dogon lokaci ba, a 'yan awanni.
Sosai kuwa. Koma ga Allah da kyakkyawar niyya tawbatan da su. To Allah ya kawo mana Allah ya kawo mana mafita.
Zaka ga matakin da Ubangiji zai ɗauka. Ni ina da yaƙinin haka wallahi.
Allah ya shirya mu din, Allah ka yafe mana.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya kamata to mu fara karanta sakonnin masu sauraro a gurguje.
To bari mu ɗauki sakonnin da suke gaban mu yanzu. To sakonnin da ya gasu barkatai, amma bari mu fara da saƙon da ya ce assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi.
Saƙon rashin tausayi ga shugabanninmu suke nuna mana yanzu, idan man fetur ya ƙara kuɗi, ya talaka zai yi da kansa? Yanzu ma ya talaka yake fama da kan nasa. Kai talakan Najeriya ka shiga uku fa, ko goma ma. Allah ya huce mana gaba. Sako daga Munir Coach Walawa bayan airport. To shi kaji sakonsa. To amma Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya huce mana gaba.
Wannan ya ce ina muku fatan alkhairi da fatan an wayi gari lafiya. Gaskiya ya kamata gwamnati ta ji tausayin talaka. Komai komai akan talaka yake karewa. Dan su ko nawa za a ƙara za su iya siya. Mu talakawa sai dai ta Allah. Allah ka saka mana da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Hamza Abdullahi sai kayi kuɗi Tudun Wada ɗan Batta. Kaji in
Allah ya kawo kuɗin mai albarka.
Amin. Amin. Wannan ce fatan alkhairi a gare ku dan uwa Rano da Dalhatu. A gaskiya mai da litar man fetur naira 340 babu abin da zai janyo illa ƙara sanya wa rayuwar talakawan Najeriya cikin tsaka mai wuya. To kar ka manta 320 aka ce ko 340, kar ka ɗauki guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Yawwa. Don haka batun naira 5,000 da suke su riƙe kayansu, su bar mana man fetur ɗinmu a kan naira 165 ɗin kawai. Yanzu an fasa naira 65 ɗin da ake so ya dawo ko naira 87 ɗin. Sako daga Badamasi Aliyu Rijiyar Lemu. To Malam Badamasi, muna godiya ƙwarai da sakonka. Wannan ya ce da Allah ina so a yi kira ga gwamnati akan ta duba titin Jakara zuwa Goron Dutse, mutane suna shan wahala ƙwarai da gaske. To saƙon naka ya zo, amma kuma kai din baka sa suna ba. To daga Yasir Muhammad Gali ya ce wallahi wannan musiba da take cikin Najeriya sai dai kawai mu ce Allah ya mana maganinta, amma talaka yana cikin masifa, matsalar rayuwa, matsalar ruwan sha ma, ga matsalar abinci, babu komai, akwai Allah. To matsalar ruwan sha dai talaka Kano ina ganin haƙura ma ya kamata ka yi, dan kana ji shugaban ruwa ma da ya ce Yake shugaban wata board kai yake cewa ko nawa gwamnati za ta kashe ba za a iya wadatar da Kano da ruwa ba.
Ba shugaban wata board. Ba za su
Dan haka ka haƙura dan dai baka da shi a unguwar.
Ka haƙura ka ci gaba da addu'a. To Allah ya mana magani.
Amin.
Bari mu leƙa sashen mu na talla Abdullahi.
Da gaske sakonnin naku da yawa.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya cikin ikon Allah shirin zai yi duba ne ga tasirin fitar da zakka da waƙafi ga mahangar tattalin arzikin duniyar musulunci wajen kawo ƙarshen matsaloli da suka dabaibaye al'umma. Tasirin yadda ake fitar da zakar da waƙafi da kuma waɗanda nauyin fitarwa ya rataya a wuyansu a addinance. Sauran batutuwa ma da suke da alaƙa da wannan, idan Allah ya ba mu iko za mu tattauna duka a cikin shirin. Bakin namu kamar yadda kuka ji sun hallara a zauren namu, kuma cikinsu akwai Injiniya Muhammad Lawal Maidoki Sadokin Sokoto, shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto, kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu aikin zakka da waƙafi na Najeriya. Sai kuma Dr. Aliyu Tahir Muhammad, mataimakin shugaban cibiyar nazarin harkokin hada-hadar kuɗi a addinin musulunci ta Jami'ar Bayero Kano, kuma sakatare na gamayyar ƙungiyoyin masu aikin zakka da waƙafin na Najeriya. Injiniya Muhammad Lawal Maidoki Sadaukin Sokoto, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Aliyu Tahir Muhammad, kai ma muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mai girma Sadaukin Sokoto, idan aka ce zakka da waƙafi, wani ɓangaren aka ce da hubusi, abin wasu daga cikin masu sauraro yakan zo musu da fahimta daban-daban. A warewa masu sauraro a taƙaice, menene bambancin zakka da waƙafi ko hubusi?
Alhamdulillah wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wala hawla wala quwwata illa billah. Daga farko dai muna ƙara godiya ga Allah, kuma wannan gidan rediyo na Freedom muna ƙara muku godiya da girgiza akan Ƙoƙarin ku na taimakawa wajen ilmantarwa da faɗakarwa da al'umma akan wannan muhimmin gimshiki na addinin musulunci, shine zakka. To ita dai zakkan nan, kamar yadda muka sha ambata, ɗaya ce daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Bayan sallah, bayan imani dai shi a farko. To daga imani sai sallah. To duk mahi yawan inda ka ga maganar sallah a cikin Alkur'ani tana tare da zakka. Don haka zakka haƙƙin Allah, har ne mata kirari. Kuma zakka wajibi ce ga wanda ke da dukiyar da ta kai nisabi. Kuma zakka wanda ya musun bashe ta ya kahirta. Kuma zakka wanda adda ita bai basuwa ba, ya halatta shugaba ya yaƙe shi, ko da ana kashe shi sai a amsa haƙƙin Allah a babayan Allah. Zakka wani hakki ne na talaka da Allah ya ɗora cikin dukiyar masu kuɗi, wanda dole a bashi hakkin shi. In ba a bashi ba nan duniya kuma aka Ba alfarma ba ce.
Ba alfarma ba ce.
Dan ka ba mutum zakka ba wai gatanci da kai mai ko kai mai kuri. Ai ko sadaka kware ka yi, in ka yi kuri ta ɓaci. Don Ubangiji ya ce ya la tubtulu sadaqatukum bil manni wal adha. Qur'ani ya hana ka ba mutum abu ka dawo kuma ka nemi guri, in kai ka ɓata harkarka. To balle ita zakka, don ka ba mutum zakka ka ce ai nan na duk shekara ina ba ku zakka, to zakka hakkin ka ne. In ba don da babu gwamnatin musulunci ba, kama isa ka ɗauki zakka kai wanda ka ga dama? Ai shugaba zai amso ta. Shi yasa Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatun. Qur'ani ya ce ma shugaba amso hakkin Allah na bayan Allah daga masu kuɗi ka maishe su zuwa ga talakawa. To kaga ita zakka wato dole ta ɗaya ce daga cikin shashikan musulunci. Shi kuma waƙafi kamar sallar nafila ne. Kaga ga sallar farilla, ga azhur, ga la'asar, ga magariba, ga isha, ga subahin ko? Amma da wata ba'adul magaribi da wata ba'adul isha'i ko qabla zuhur ko qabla ba'dal zuhur ko qabla al'asr, ai duk waɗanga ka san in baka yi farilla ba, ba su ko da wurin tsayi ko suna da umarni. To haka ne in baka yi zakka ba, duk sadakarka ko ta tatawu'i ta waƙafi ko kuma sadaka kawai ta ka ciyar ko ka ba da sadaka irin waƙa da Allah ke faɗa a cikin Alkur'ani ko sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ba dole ba ne. Wato bambanci na garin da gari, zakka dole ta, waƙafi kuma nafila ne na ganin dama, in ka yi don kanka, in baka yi ba kuma don kanka.
Ƙara samun lada ne akan aikin zakka da kake yi.
Ana batu kamar overtime na, kamar aikin ga na gidan Freedom da kaka yi. Kaga yanzu wanga zaman ga da kaka yi kamar dole na, amma in ka ji an jima ba wani producer ka zo ka yi, kaga overtime na kai. To saboda haka shi a babban bambanci. Akwai bambanci da yawa da aka yi bada misali, amma babban bambanci anan shine wannan dole ta kuma dole dole in dai musulmi kake. Wannan kuma ba dole bane, amma ana son kai. Sai dai shi wakafi inda ya zarce sauran sadakoki, kaga yanzu mutum ya ce bayan Allah ka bani tuwo na ci, kaga ko ka bani wani abu, wannan kayi sadaka, kuma sadaka na da kyau, tana kai ka aljanna, tana sauƙaƙar da hushin Ubangiji, kuma ba abun da zaka ciyar face Allah ya mai sama shi a nan duniya ko gobe lahira. To inda waƙafi ya ɗara, shi waƙafi ko ka mutu kaman mai tebur da mai kanwani. Mai tebur ai kaga da an yi an gama da wannan tebur, an dan kwashi dan abin da annan dan ƙarami ne ina ce tebur ko akwaku, kaga ya tafi. To shi waƙafi haka yake kamar kanwani, don shi kanwanin lada ne. Idan ka yi waƙafi, duk waƙafin da ka yi, to da ran da ka yi wannan waƙafi har da ka mutu lada ce Allah ke rubuta maka. Kaga shi yana da bambanci da ɗan teburi wanda sai wani ya biyo ya dan sai abin da ya saye shi da shi dan sa ga baki shi wuce haka ko. To wannan shi ne. To don haka ko cikin sadakoki, sadakar waƙafi wato ita ko ita a gaba. Annabi sun sama ya ce in dan adam ya mutu ba inda lada ke shigo shi sai wuri uku. Daga cikin su ya ce sadakatun jariya. To sadakatun jariya waƙafi ce. To sannan kuma in ka duba hawo jiya dai, dan adam yana samun lada ta hanyar waƙafi har zuwa ƙarshen rayuwa ta, saboda amfana da al'umma ke yi. Sannan yanzu in na ce Taimakanni ka bani abinci na ci, ka yi sadaka kuma za ka samu lada, amma ka ga nan ta tsaya gare ni. To shi ko waƙafi, wato aikin shi yana iya unhwana kowa, ya unhwani musulmi, ya unhwani wanda ba musulmi ba, ya amfani dabba, ya amfani mutum, ya amfani bako, ya amfani dan gida. Misali zan baka Kashi kashi na dasa bishiyoyi shi ɗan ƙaramin ƙarami ne.
Kamar irin su dasa bishiyoyi.
Yanzu misali gani abba mu yi ba, yanzu nan kana da kuɗi kana iya shawarar sharaɗaɗin nan za ka yi mata flyover. Wannan hanyar da ke shigowa sharaɗa daga ƙofar ɗan agundi, sai ka yi mata flyover. Tun da radda kai flyover ɗin nan har radda flyover ɗin nan ta ƙare, ko hauta ko tunkiya da akuya ta hau, sai Allah ya baka lada. Don haka ga wakafi shi kamfanin lada na ka buɗe wanda baka san iyaka te ba, kuma abu ne wanda zai taimaki al'umma da yawa. Wanda kai yanzu in kai makaranta, misali ko ta hadda Qur'ani, ko kai makarantar medicine, ko kai makarantar misali engineering, duk makarantar da kai, ko kai makarantar allo, duk karatun da an kai, duk wanda ya karatu cikin makarantar nan, ko da ne yadda aka riƙa spana ta a kwanci 13 ko a kwanci lotu lamba 10, Allah zai baka lada dan nan har radda wannan waƙafi ya ƙare.
To tunda abin da ya fi tasiri cikin kalamanka shine wanda ya fi zama farilla da ya zama dole akan masu kuɗi su bayar ga talakawa zakka ɗin nan. Najeriya Allah ya yi mu da ɗimbin arziki da mawadata daban-daban a duniyar musuluncin makanta, sannan a mahanga ta ita kanta tattalin arzikin ƙasar, ƙasa ce wadda take da ita ma ɗimbin arziki. To amma kasancewar ba da hurumi na dokar addinin musulunci ake jagorancin al'umma ba, ba a bin wancan tsari da ka faɗi cewar za ma a iya kwata a hannun mai arziki a bayar ga talaka. Waɗanne abubuwa ne za su iya jan hankalin mawadatanmu su ji za su iya ɗauko zakanin cikin sauƙi su bayar ba tare da ana kai ruwa rana ba?
To na farko dai ba su da yadda laifi ba, hukuma na da laifi, don ko an ce ba a shari'a musulunci, an hana mu sallah, an hana mu azumi, an hana mu zakka. To ashe ba wanda ya hana mu zakka, an hana mu sallah ba, an hana mu azumi, a'a, an hana mu zuwa hajji, a'a. To ai ku ba a hana mu zakka ba. Don haka akwai ganin dama gaba ɗaya wanda da shugabanni da mallamai da mu nan har da ku 'yan jarida, kowa na da nashi kaso ciki. To amma an dawo yanzu a za a yi gyara. To gashi nan kun ɗauko ilmantarwa da faɗakarwa, don al'ilmu qabla al'amal. Mutum ne ai kiran sallah ba don baka san da sallah ba akan kiran sallah. In kai kiran sallah zaka je kai sallah, an tunatar da kai lokacin sallah yayi. To yanzu kamar wannan abin da kuke yanzu a gidan rediyon na Freedom, kamar kun ɗaga tuta kiran sallah ne, kuna shelanta ma kowa shi tuna fa abin da Allah ya ce. Sannan na biyu, sai malamai su tashi da wa'azi, kuma a nuna mana yanzu halin ga da muke ciki bai rasa nasaba da rashin bada zakka yadda ya dace, babu zaman lahiya, tsada abubuwa ta yawa, rashin soyayya. Da za a yi zakka yadda ta dace, da mai kuɗi da talaka kowa na son wani, shugabanni da talaka kowa na son wani, da an samu kila masibban bunga sun ragu, tsadar ga sai Allah shi sauƙaƙa mana shi. Don akwai hadisin 50 bi 50, ba ku taɓa tauye zakka ku zauna lahiya. To kaga kila in malamai suka ci gaba da jawo hankalin mutane, ko kuma gidajen rediyo kuka ci gaba da bada naku tallafi wajen kirawo malamai su yi muku bayani game da sha'anin zakkar da wakafi, to yana yiwa al'umma zukatansu su karkato. Kuma a gama da addu'a, Allah kaga halin da muke ciki, ka karkato da musabbitul qulubi, sabbit qulubina ala ta'atik, ka karkato da zukatanmu su bi ka su yi tabbata akan yi maka da'a. Yin hidda zakka na cikin da'a. Sannan su gwamnatoci, kamar yanzu gwamnatin jihar Kano, gwamnatin jihar Katsina, gwamnatin jihar Sokoto, gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin jihar Neja, duk inda musulmi shike gwamna ya tabbatar da ya karfafar da hukumar zakka da waƙafi. Su kuma hukumar zakka da waƙafi bayan an yi musu dokoki su ci gaba da ilmantarwa da faɗakarwa, za a kai lokacin da buƙata za ta biya. Tunda in ba za a yi amfani da ƙarfi ba yanzu, sai a yi amfani da Jawo hankali da jawo hankali da jawo hankali. To in Allah ya shiga ciki, to sai ka ga Allah ya kawo mana sauƙi, mutane sun karɓi abin da ya kamata su yi, an ba Allah haƙƙinsa. Kuma waɗanda mutane da ke gararan ba suna bara kan hanya sun samu madafa. Don haka su huta, al'umma su huta, kuma mu samu taimako daga wajen Ubangiji na amincewa da so da ƙamna da buɗe mana taskokin arziki da rahama. Tun annabi ya ce wallahi ba wanda zai ba da dukiya ta don Allah face Allah ya mai san mai. Har ma akwai mala'iku waɗanda Allah ya aje wangana roƙo Allah duk mai ba da dukiya ta don ka ƙara mai dukiya. Shi ko wanda ya maka ruwa, wannan kaga ruwa ba abin kwaraita ba.
Dr. Aliyu Tahir Muhammad, tsari na aikin hukumomi irin naku karɓar zakka da wakafin nan da kuma yadda kuke sadar da shi ga su talakawa waɗanda suke masu tsananin buƙata, yaya a hukumance kuke gudanar da aikin domin al'umma su samu nutsuwar cewar idan sun amince da kira irin wannan sun bayar da zakkarsu za ta je ga waɗanda aka bayar domin su?
To, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A hakika tambayar ka tana da muhimmanci sosai game da yadda ake karɓar zakka ake kuma isar da ita ga mabukata. Mabukatan nan guda takwas a cikin Alkur'ani Allah ya lissafa su. Shi ya raba zakka, bai batta a hannun ɗaiɗaikun mutane a zaɓa ba, ba kamar waƙafi ba. Waƙafi da yawa mutane har mai hali zai amfana da waƙafi, amma zakka mutum takwas ne. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha zuwa ƙarshen aya. Talakawa, fakirai, ma'aikatan zakkan, a wato ainihin waɗanda zuciyarsu take karkata, da wanda bashi ya mai nauyi, da kuma wanda yake al'amarin fi sabilillahi, da kuma ɗan tafarki, ko wanda yake neman 'yancinsa. To waɗannan Allah ya raba su, kuma malamai duk sun yi sharhi akan wane ne, wani mizani ne na gane waɗannan. To game da yadda ake aiwatar da shi, hakika kamar ni yanzu misali muna taimakawa su hukumomin ne, domin ka gani muna ɓangaren jami'a, ɓangaren bincike da yadda ake gudanarwa. Muna nazarin yadda ake gudanar da shi farko a theoretical ko kuma a ilmance ya abin yake, sannan ƙasashe da gurare yaya suke gudanar da shi. Alhamdulillahi mun samu cikakkun bayanai na yadda ake gudanar da su a cikin gida Najeriya da kuma a waje. Idan na dawo Najeriya kai tsaye zan iya ce ma akwai hanyoyi guda huɗu. Muna da harkar zakka ta hukuma, wadda hukuma ce ta kafa ta, kamar irin su a jihar Sokoto, hukuma gwamnatin jihar Sokoto ta yi doka ta kafa hukumar zakka da waƙafi, Zakka da Endowment Commission, shugabanta gashi muna tattauna da shi. Irin jihar Kano, irin jihar Jigawa. To Jigawa su kuma suka ɗau tsari na biyu shine na masarautu. Yawwa, wato an kafa doka, amma wa zai gudanar da ita? Sarki na kowane yanki. Suna da masarautu guda biyar: Kazaure, a Dutse, Hadeja, Gumel da Ringim. To su kowane sarki shine in charge, sai ya kafa kwamiti da ka'idoji haka da masu hali da manoma, sai su dinga karɓar zakka suna gudanar da ita. Wannan tsari na biyu kenan. Tsari na uku, akwai tsari na irin foundation wanda ƙungiyoyi Gidauniya suke kafu a haɗuwa su kafu.
Gidauniya.
Kamar in ka ɗau abokan tafiyar mu da wasu mu suna nan Kano, amma saboda da Hausa ake wannan ba su samu shigowa ba. Su kuma tunda a kudu kamar Lagos babu support watakila za a ce na gwamnati kai tsaye, sai su kafa, kuma ga su musulmai da yawa, sai su kafa suna gudanarwa, sai su kafa ta kamar gidauniya, ana tafi da abu kamar banki. Sannan tsari na huɗu shine na ɗaiɗaikun jama'a, wanda mutum kawai, kamar da Sadauki ya faɗa, na san wanda nake ba zakka duk shekara, in ban bashi ba ma zai zo da sauransu. Wannan to shine dai wanda yake da ɗan ma matsaloli. To alhamdulillahi manufarmu shine kowanne daga cikin wannan tsarin, in dai za a bi yanda shari'a ta ce, waɗannan abin da Allah ya raba mutum takwas su zama su suka samu, babu son zuciya. To shine hanyoyin da ake gudanarwa. Kuma alhamdulillahi muna da kyakkyawan misalai a Najeriya. Zakka da waƙafi ta jihar Sokoto ta fita zakka a cikin ma masu zakka. Sannan kuma akwai wasu a haka su Zamfara, Kano, da ana kwatantawa, amma ko ina akwai inda muke ganin za su iya improving, za su iya inganta yadda suke gudanarwa. Kamar su foundation, su za ka ga kamfa a gidauniya ce, to kawai mutum kaza sun haɗu, to suwaye su? Akwai buƙatar ingantawa, kada ku kafa abu ku ce ku ne ku dinga karɓa. To wannan manufar wannan ƙungiyar tamu shine zuba ido akan duka waɗanda suka ɗauki al'amarin zakka da waƙafi kan gaɓararsu. Akwai dokoki na ƙa'ida na ƙungiyarmu ta zakka da waƙafi ta duniya, wadda take da headquarter a Indonesia, World Zakka Forum, wanda alhamdulillah abinda mu faɗa ba ta duniya gaba ɗaya.
Ta duniya ma
Mun je muna dukkanin members ne. Sadauki shine a Deputy Secretary General West Africa.
Na Afirka ta Yamma.
Na Afirka ta Yamma. Kuma ƙasashen Afirka nan, ni dai na manta da dai guda bakwai na san chairman ya je, ko takwas, ya ƙara wasu ma daga baya. Niger, Cote d'Ivoire, duk akan aiki. In an nuna maka yadda ake a babura, wasu guraren daga boda haka ake tafiya, kamar dai aikin da'awa. Ya kewaye, Allah ya saka masa da alkhairi. A ni ma memba ne, mun yi meeting dai muna ga to suna fitar da ka'idoji cewa idan ka yadda za ka yi aikin zakka, ga risk management, misali hanyoyin
haɗarurruka da
haɗarurruka na kare dukiyar zakkar da tabbatar cewa ta isa, transparency and accountability.
Yin komai a buɗe.
Yin komai a buɗe ba da nuku-nuku ba ko kuma cin hanci, domin ba ma sa ran wato harkar zakka ta zama akwai cin hanci. To amma saboda ɗan adantaka, in wani abu ya gilma, to shine dai ake so a dinga inganta shi. A shi kansa amili na ɗin mai aikin zakkan, me qualities ɗin mai aikin zakka, Na wace nagarta.
nagarta yake?
To waɗannan su ne hanyoyi da kuma tanade-tanade wanda alhamdulillah tun da aka fara wannan abun muna ganin ci gaba. Sannan kuma wasu guraren da babu su, waɗanda suke ni suka yi nisa suka gano harkar, muna ƙoƙarin kakkafa kwamitoci a gurare, ko kuma kai muku ziyara, mu ba ku tanade-tanade, mu ba ku template ɗin, kawai ya rage sai ku hau. A baya bayan nan mun je jihar Nasarawa. Masarautu guda huɗu cikin kwanaki 3, Allah da ikon shi, manyan masarautu, first class emirs gaba ɗaya, kowane sarki shi ya karɓe mu. Kuma in ka ga karɓar sai godiya. Kuma abinda suka ce, kowanne a taƙaice ya yi alkawarin kafa kwamiti a na zakka da waƙafi. Kuma alhamdulillah, na san ciyaman ba zan shiga, zan bashi ya ɗan ƙara haske
Ci gaba ai.
Ai wani babban abin gwanda ka ji shi daga babban. Alhamdulillah, mun je jihar Adamawa, mun je Gombe, ana ta kewayawa, haka ake tattarowa, saboda mu abin da muka gamsu muka yadda, kamar yadda wani bincike da ni na participating na Islamic Development Bank muka gabatar na ƙasashen Afirka guda bakwai, ya tabbatar cewa Nigeria, South Africa, Sudan, idan suka yi zakka yadda Allah ya ce, zakka tana da potential na yaye talauci na $1.25 per day a lokacin da aka gudanar da wannan binciken 2014. Kuma an buga wannan 2014 aka buga report din a 2015, yana nan akan intanet, Islamic Social Finance Report 2015. In aka buɗa za a ga duk wannan cikakken bayani akan zakka da waƙafi, me potential ɗin shi ga waɗannan Amfaninta ga al'umma, ga ɗaiɗaiku da ƙasa.
Amfaninta ga al'umma. kuma mahangar Tattalin arziki kansa.
To wannan ya nuna cewa ƙasashen, domin misali in baka misali, a Najeriya an faɗi cewa za a iya samun kaman kaso 2 zuwa 3 na GDP daga kuɗin zakka. Kaso 2 zuwa 3 na GDP daga kuɗin zakka. A wannan lokacin da aka yi binciken, gap na kuɗi wanda kake buƙata ka ce mutane sun sauka daga $1.25 sun hau suna iya samu, bai wuce 1.8% ba na GDP. Nan kana da 2% resource da za ka iya mobilizing, da za ka iya samarwa. Nan kuma kana da gibi 1.8. Ina ga dai
Kaga za ka cike gibin har ka ƙara ɗorawa ma.
Arithmetics ne ai, a bayyane yake kawai.
Masu idan kuna da saƙon tambaya, kuna iya rubutuwa ta lambar waya 09024414961, 09024414961.
Wannan su ne abubuwan da
Kuna ma iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni kafin mu ɗora. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin ya mayar da hankali wajen yin duba ga tasirin fitar da zakka da waƙafi a ga mahanga kenan ta tattalin arzikin duniyar musulunci wajen kawo ƙarshe na matsaloli da suka dabaibaye al'umma baki ɗaya. Tsarin yadda ake fitar da zakar da waƙafi da kuma waɗanda nauyin fitarwa ya rataye a wuyansu a addinance, duk mun ji waɗannan kafin tafiya hutun rabin lokaci. Kazalika Dr. Tahir Muhammad shine ya mana bayani na yadda tsari da karɓan wannan zaka da sadar da ita ga al'umma da suka cancanta a mahanga duka da ita addinin musulunci. Zan sake koma ga Injiniya Muhammad Lawal Maidoki Sadaukin Sokoto game da tasiri da ita wannan zaka take da shi. A baya a jawabinka ka faɗi cewa a addinance rashin fitar da ita ma mabuɗi ne na wasu daga cikin masifu da Allah yake saukarwa a ƙasa dalilin ba a fitar da wannan zaka ba. Idan aka fitar da ita a yadda ta dace, wanne tasiri za ta yi wajen gina tattalin arzikin duniya? Duk da kafin tafiyar hutun rabin lokaci Dr. Aliyu Tahiru ya dan fara kaɗan daga ciki na yadda batun GDP yake ɗagawa ta ɓangaren abin da ake samu daga wannan arziki na zakka. Wanne tasiri irin wannan arziki zai yi wajen juya tattalin arzikin duniya ko kawo sauƙin matsalolin?
Kasan daga cikin sunayen Allah akwai Arrazzaku. Gaba ɗaya arziki na Allah ne. Yana bayar da shi ga wanda ya ga dama, kuma yana kukunta shi ga wanda ya ga dama. Ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kuma ka tuna konan dukkanmu da mu da 'yan yara da ke jin mu a gida, wanda in akwai su yanzu, ina sa ran sun tafi makaranta duka. Amma dai Ubangiji ya ce ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt. Saurare ni, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Kaga da yunwa da tashin hankali, da yunwa da zaman lahiya. Ko? Shin aka ba da zakka, me za a yi? Za a ci da mutane, za a ba mutane hakkin Allah. To sai a samu mi? Sai a samu zaman lahiya. To waɗanga abubuwa kamar tura sukan ce tare guda tare yake da guda. Kuma in ka duba duk gaba ɗayan wannan tafiyar yanzu, idan aka ɗauko zakka ko aka ɗauko waƙafi, ita dai zakka dole ta, to yan haƙara da waƙafi, kaga balance ya ƙara samuwa. Shi abin da ake ce ma ga sunan su masu Islamic social finance. Don da wannan sai ya zama na an samu juyawa dukiya tsakanin wannan da wannan, tsakanin wannan da wannan, tsakanin wannan da wannan. Kaga arziki zai bunƙasa.
Arziki ya yalwata.
Amma kar ka mance Allah ne zai sa masa albarka. Saboda ai Ubangiji ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Kaga ita dukiyar banza ko kaga ta taru kamar kunhun kogi ce. Tunda ko sadaka kai da abin da ba na ƙwarai ba, ba halal ba, Allah bai kosu, bai karɓa. To don haka inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu.
Illa
To don haka a shi kaga Allah zai karɓi abin da an kai. To ita kuma zakkar ga can Ubangiji ya ce tutahhirhum biha wa tuzakkihim. Ubangiji in an ka ba da zakka ga sai ya tsarkake ku, kai da ka ba da zakka Allah ya tsarkake maka imanin ka da rayuwarka. Ita dukiyar sai Allah shi tsarkake ta, shi maka albarka gare ta. Kaga double. To baka samu wannan sai kai zakka. In ko dai kana da dukiyar ta kai zakka. In ko baka da dukiyar ta kai zakka, to kai ƙoƙari kai wakafi. Saboda wakafin nan akwai ƙarami wanda kaka iya, akwai babban wanda kaka iya. To amma dai su waɗannan su za su raya muna ƙasa, ƙasa ta samu zaman lahiya, kuma ƙasa ta samu wato ci gaba mai ɗorewa.
To menene nisabi na zakka, ƙa'ida ta adadin kuɗin da idan mutum yana da shi ya wajaba a kansa dole ya fitar da zakka?
To wannan na yi tsammani kila gaba ku kira malamai sai a yi darasa ta muhimmi wannan rana.
Tunda shi ma batu ne mai zaman kansa ba.
Mai zaman kansa ne, saboda misali shi nisabin tumaki da awaki an san shi daga 40 ne, sannan shanu daga 30 ne, raƙuma daga 5. Amma in za ka ba da raƙumi zakkar 5, akuya za ka basuwa. To kaga duk waɗanda abubuwa na fiƙihu da ta ɗaiɗai da ɗaiɗai don a gani. Sannan kuma kuɗi, abin da sa gaba na sauri yanzu in faɗi nisabi zan faɗa, amma saboda yana da bambanci, yana daga cikin abin da ya samu wannan lajina ta zakka da waƙafi ta masu aikin zakka da waƙafi ta Najeriya muka kafa kanmu tare da amincewar mai alfarma sarkin musulmi. Don mi? Saboda muna son mu samu hanya ta lissahin nisabi. Don yanzu nisabin Lagos ya kai wajen 2,200,000, amma nisabin Kaduna 2 miliyan da yanzu da ɗigagga. Amma lissafin kamar nan wajen Kano 1,800,000 da wani abu. To kaga akwai buƙata a haɗa kan masu yin wannan lissahi domin a zo da abu guda.
Don bayar da ma bayanin abin da ya janyo bambancin kansa.
Yawwa, to kaga wannan shi na cikin abin da mu wannan hukumar ta ƙungiyar ta zakka da wakafi ke son su ga cewa an daidaita.
To me yasa mutane akwai da yawa waɗanda arzikin nasu ya kai su fitar da zakkar, amma sai su riƙa jin a zuciyarsu kamar in sun fitar ko arzikin nasu zai ragu ko zai karye? Me yake janyo irin wannan a zuciyar wasu daga cikin mawadata da ba sa son su fitar da haƙƙin Allah ɗin?
To rashin muwafaka daga wajen Ubangiji, don kaga rashin arziki ne. Don babu jidalin da ya fi ka yi haɗa da mai abu. Yanzu gidan rediyon ga in kun kai haɗa da mai shi, kai ka san tun nan ka tashi aiki. To babu jidalin da yake shi Allah shi adda dukiya, shi adda jama'a, shi adda wuta, shi adda aljanna, ya ce ga wanda za a yi kaki. To kuma ka san ruwa, shi yasa Allah ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Mutane da yawa suna da ruwa, saboda ruwa tana cikin abin da shedan ke riya ma mutum. Don haka shedan ne, amma dole su tashi tsaye su yaki shedan. Don me? Inna shaytana aduwakum fattakhidhuhu aduwa. Kaga ko Qur'ani za ka karanta, Qur'ani ne, amma sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce ina ku karanci Qur'ani ku nemi tsari daga shaitan. To Qur'ani kenan ma. To irin wannan abubuwan kaga sallah, azumi, haji, zakka da duk wani aiki da za ka yi na ƙwarai, to ka nemi tsari daga sharrin shaitan. Don shaitan ko manya-manyan annabawa da manya-manyan salihai ya yi attempt kowane ya ga wanda zai kawo mai makalan, amma da yawa Allah ya tsirar da su saboda mai ikhlasi. To in za a yi abu a yi ikhlasi, kuma in muwafaka Ubangiji ta zo sai ka tsira. Don haka abin da ke kawo musu wannan gaskiya raunin imani ne da shaidan wanda zai hana su yi. Tunda yanzu nan in an ka ce maka ga wani business, ba irin wanga da aka yi na 419 ba, yanzu dai Freedom a ce ga wani business an kawo kwash sai shi a cikin kunan za ta riɓanya sau uku, wani ma sau 700. To Allah cikin gidan rediyon ga Freedom akwai wanda cikin ku ba zai sayi shi ɗin nan ba. Ya san in ya sa ₦1000, in an ka zo sati mai zuwa ta koma 7,000. Don Allah ko ta koma 700,000, akwai wanda za a bari baya cikin ku? Ba a barin kowa. To ai ba mu gane ba ne, amma duk mun yi imani, da ni da kai mun yi imani cewa Allah yana banya lada aikin abin da ya ga dama gwargwadon darajar ka zuwa gare shi, daga 10, 100, 700, har akwai ma waɗanda Allah zai ce a rabu da su, ni zan biyan su. To kaga wannan in ka imani da shi, to in ba dai shedan ba, ka gane, to ai ba za ka zo ka kasa cewa ba za ka yi wannan aikin na zakka da wakafi kamar da Allah ya ambace ka ya umurta. Kuma shi wannan abun ana yi ne don neman yadda Allah, saboda imanin ka shi zai tura ka kai aiki. Kamar yanzu ka kana azumi, ba ka shiga cikin aiki ka sha ruwa ka hito, don ka imani da Allah yana ganin ka, kuma ka san don Allah ka yi ba don kowa ba. To haka nan shi ma irin waɗannan ayyuka kamar shi waƙafi ko zakka, ka yi don Allah ne. Don akwai mai arzikin da ma ba wanda ya san abin da aka gare sai shi. Shi ma akwai mai arzikin da bai san shi kai ne iyaka abin da aka gare ba, amma wajibi na yi lissahi shi yadda ma Allah nashi haƙƙi.
Hakkin Allah ba ka ganin Allah ka bashi. Amma waɗannan asnaf guda takwas da Malam Aliyu ambata farkon nan, wadda Suratul Tauba ta ambata, wato bara'atu, to su za ka ba ɗaya daga cikinsu. Amma ɗaya daga cikin za ka ba su kuma ga shari'a, shugaba ne zai assessing ɗinsu, shugaba ne zai tabbatar da su cewa wannan talaka ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, a bashi wannan zakat kuma yadda aka ganin za ta yi wadatar da shi ko yadda ake ganin za ta yi amfani gwargwadon hali. To wannan dai suna ɗaya daga cikin hanyoyi waɗanda ina ganin insha Allah in aka bi su za a samu zaman lahiya, za a samu soyayya, za a samu ci gaba wanda ba a san da inda zai hitowa ba illa da wurin Allah.
Na'am, Dr. Aliyu Tahir Muhammad, yanzu mai girma Sadaukin Sokoto ya yi bayani a cikin jawabinsa cewar idan dukiyar ka bata da tsarki ma, in ka yi sadakar ko zakar nan, yawwa, Allah ba zai karɓa ba, domin Allah mai tsarki ne, yana karɓa abu mai tsarki. To akwai waɗanda dukiyoyin nasu sun san sun tumbatsa, amma kuma suna da shubuha ta fuskar hanyoyin da suke bi suke tara waɗannan dukiyoyi nasu. Ta fannin hada-hada a mahangar addinin musuluncin nan, a matsayin wannan ilimi da kuke da shi, suna son kuma wata su yi irin wannan abin alkhairin, sannan amma a karan kansu sun sani cewar dukiyarsu fa akwai hanyoyin da sun bi ba daidai ba sun tara. Menene ya za su yi kenan akan irin wannan al'amari?
To, hakika wannan ba zan ba da fatawa ba, amma dai abin da zan ce shine innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Kowa ya san halak, ya san haram. Wanda ya ɗebo dukiyar wani guri ya tara, ya claiming ya ce tasa ce, to magana ta gaskiya shine ya ɗau wannan dukiya ya mai da ita inda ya ɗauko ta, shine maganar gaskiya. Wannan shi zai fi bashi kusanci da Allah fiye da ya ɗauka kuma ya je ya kama yin sadaka da waƙafi. Amma dai ga ciyama, kuma malamai suna sauraron mu, kuma kamar yadda ciyama ya faɗa, Sadauki, wannan batun nan dole a ƙara kirawo malamai, a fito da irin matsaloli irin waɗannan, a fito da fiƙihunsa domin al'umma su fahimta. Amma wannan shine na farko, wanda ya san ya ɗauko abin da clear cut ba nashi ba ne, ya yi claiming ya zama nashi, to sai ware. In kuma ba zai iya ba, akwai malaman da suke cewa ya fitar da ita ya sadaka ba da niyyar malada ba.
Na'am.
Akwai wannan matsayin. Kamar riba misali, kaga riba tana cikin dukiyar da Allah bai so ka mallake ta. Amma riba ta shigo dukiya, ka samu kanka ka ta mu'amali da riba da sauransu, dukiya ta taru. To abinda malamai suka faɗa shine, har gobe ban san wani wanda ya canja ba, wannan wato riban a ware ta, a fitar da ita sadaka ba da niyyar lada ba, da niyyar istighfari.
Na'am.
Da niyyar istighfari, Allah ya dube ka ga ikhlasin ka, ka cire abin da ranka ke so ka fitar saboda shi, don bin dan ya yafe maka wancan.
Dan ya yafe maka wancan Na'am.
Kuma ka san Allah mai karɓar tuba ne.
Na'am.
Yana farin ciki da irin waɗannan.
To bari mu ji saƙonni da masu sauraro suka aiko, watakila akwai 'yan tambayoyi da za ku ƙara yin.
Eh, amma dai kawai magana shi wannan, in mutum na da dukiya, mu ga zakka da wakafi ba a tambaya ta haramta ko ta halatta. Kawo mana hakkin Allah da bayan Allah Awo.
Kawai.
Wannan ta rage gare ka can. Mu dai tunda mun ga dukiya gare ka, dole ka ba da hakkin Allah.
Na'am.
Daɗa can sai sabin dukiyar da ko menene ta rage gare ka can. Amma dai bayyane a ga kana da kuɗi, inda yanzu hukuma a ce gwamnatin jihar Kano ta karfa da hukumar zakka da wakafi an ba ta kamar da aka karfa shari'a commission da irin Hisba da sauransu. To in aka karfa zakka da wakafi da irin wannan dama, to tana da damar da za ta ce ma mutum ka kawo zakka. Wurin hidda zakka ba mu tambayar ka dukiyar ka akwai ta haram akwai ta halal, ko in kana da shanu ko kana da gargen tumaki, Da zaran sun kai ba mu iyaka ba da haƙƙin Allah.
za a fitar kawai.
Can sauran ka je kai balance. Amma ga wanda ya san cewa ta haramta can, shi koma da shi da mallamai su yi wannan markabu can. Amma dai mu yanzu ga dukiya mun gani ko tawata, to tunda musulmi an riƙe da ita, to fara ɗebe haƙƙin Allah mu ka bamu. In ka bamu, to ka koma can da mallamai
ku daidaita.
Personally sai ku je ku daidaita dai
To Abdullahi, mai sakonnin masu sauraro suke cewa?
To dan da akwai sako da ya fara shigowa daga Sani Allah ya siyar Kurna. Ya ce ina wa manyan baki barka da zuwa, kuma ina fatan Allah mai da ku gida lafiya. Ya ce ina da tambaya, idan mutum dukiyarsa ta kai nisabin zakka, to amma sai ga wasu in za su fitar da zakkar Sukan tara mutane, sukan ba su ₦500, 1,000 ko 3,000 ko 5,000. Ba wani abu ne da ya fiye kashe mutum kishirwa ta yanzu yanzu ba. Menene matsayin irin wannan zakkar?
Na'am. To, mai girma Sadauki, ka ji wannan tambayar?
Eh to, wasu malamai sun ce ta yi, amma ba haka aka so. Wasu malamai suka ce ba ta yi ba.
Na'am.
To saboda haka don haka abin nan, in dai an ce zakka an yi ta ne don a taimaki talaka kuma talaka ya samu sauƙin rayuwa, to kai mai abin da hakikan zai samu sauƙin rayuwa.
Akwai shubuha ke
In ka bashi yanzu, in an jima kuma sai ya tafi bara, kaga baka ƙarfafa shi ba. Amma dai wasu malamai sun ce ta yi gaskiya.
Na'am. To, sako na gaba, Abdullahi.
To akwai masu fatan alkhairi da kuma bayyana jin daɗinsu da irin wannan bayanai da aka yi da yawa. Suna ta wato godiya. Amma dai ga wani da yake tambaya, yake cewa ya ji shirin ku na jiya a duniyar mu a yau. Wai Jigawa da Sokoto, to wannan ina ga kamar ba tambayar bata dace da wannan shiri da muke wannan ba. Wannan ya ce, ina manyan baki barka da zuwa. Hakika manufar shari'a game da zakka za a ƙara tabbatar da kyakkyawan tsari irin na addinin musulunci domin sauƙaƙa wa talakawa raɗaɗin talauci da rage talauci idan an yi ta yadda Allah ya ce. Wannan aiki naku yana da kyau, ku ci gaba da faɗakarwa irin wannan tana taimakawa. Daga Jamilu Abdulkadir Nuhu Gwale. Sai kuma wani Abubakar ya ce shi kuma tambayar da yake, wai shin wane ne shugaban zakka da waƙafi a wannan jihar ta Kano?
Shi ma ƙara masa ƙwarin
To ban sani ko dan uwa ranar.
Sai dai kai ka bada ansa. Wannan ya tuna min da nima wata tambaya da zan miƙa ta yanzu ga mai girma Sadaukin Sokoto. Waɗansu masu arzikin akan ga suna fitar da zakarsu ne suna bayarwa ga ƴaƴayen ƴan uwansu mawadata masu arziki. Shin akwai wani aibu a cikin wannan, ko ku a'a shi ma wannan tsari yayi?
Wato ka san
Wannan ya ɗauka ya ba dan wannan mai arziki ne, shi ma wancan idan zai bayar sai ya ɗauka ya ba ƴaƴan wannan.
Wato wasu abubuwa a shari'a ba haka kawai za a ce haram, a wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Yana yawan abin da wani ya yi ya zama halal ko akwai uzuri, abin da wani ya yi ya san bai zama ba. To irin wannan harka ta mu'amala ba zuwa za a yi kamar yanzu ga rediyo ba a yi ta yankan hukunci, wani ya yi kaza, wani kaza, amma kwai yi aiki cikin rai ne ya san abin da ya yi. In mai kyau na yi ya sani, in mara kyau na ya sani, in wayo na yi ya sani. Ai kaga shi yasa an ce ai hukumar zakka da wakafi a lokacin da kai wani action za ta auna wannan action ɗin ta gani. Mallamai kuma na kowane zamani suna nan, har ma a ce nan Kano akwai malamai da yawa, za su haɗu za su yanke hukunci ga abin da suka gani ga wannan ɓangare, amma ba a wayo. Kaga misali akwai malamai suka ce in ka ɗauki zakka ka ba matarka ta raba, kila ka ba ta 30,000 ta ba wani, sai ta cire 2,000, zakka ba ta yi ba. A wace ka ba matarka zakka ta raba? Akwai inda Allah ya ce ka ba matarka zakka ta raba. To in ma kai na za ka raba da kanka aka gaddama. Ga shugaba da Allah ya ce khudh min amwalihim, ka kai da shugaba, in can ya ta yi shi dai ta rage gare shi, kai da zakka ka ta yi. Amma in kai abu inda Allah bai ce a yi ba kuma bai kai inda an ka ce akai ba, a to kai ma ka san ba ta yi ba. Sannan dubaru yanzu ni in ba ka kai ka bani, ko in ba ɗiyana ka ba ɗana, duk da wasu dubaru na wasu kwanaye kwanaye, wannan duka ne ta rage ga mutum tsakani ne da Allah. Amma in akwai hukumar zakka da wakafi mai ƙarfi, duk wanga abu za ta yi mai garan babu. A yanzu kana ɗaukar harajin gwamnati, yanzu Freedom na biyan haraji, tana cewa to tun da dai gwamnatin jihar Kano taimakon aka suna, bari ta ɗauki kuɗin ga yanzu ta kai makarantar da anan ke abin SAS. Don haka kun kai harajin Freedom SAS, an biya ma marayu kuɗin makaranta, ga sunan ma sun yi graduating kowa da distinction. Gwamnatin Kano na ƙyale ku. To komai akwai wanda aka yi shi, amma shi Allah saboda bai samu dogara da sun kai mai tsaye ba, tunda ita shari'a musulunci tura sun ce sun kau da ita, ko muna nan mun zamne mun kasa maido da ita, mun ɗauko demokradiya mun ba mu kanmu. To ita kuma demokradiya ga ta ce kowa na da yancin cewa da ga dama, har da yancin ma ka hana zakka in ka ga dama, babu abin da za a yi maka. Kaga wannan kuskure na tunani ne wanda ya kamata mu dawo ga hankalinmu, mu sani Allah na kallon mu, kuma inna rabbaka labil mirsadi. Don gashi yanzu mun yi demokradiya mun tara dukiyar, amma zaman lahiya ya buwaye mu. Ba mu da hanyoyin ƙwarai, ba mu da ruwan ƙwarai, ba mu da lantarkin ƙwarai. To in an taru an kashe kuɗi har biliyoyi akwai wanda an ka ba kan lantarki amma bai yi ba.
Amma da mun dawo inda Allah ya ce mu dawo, mu yi abin da ya ce mu roƙe shi, to wutan ma sai mun ba wasu.
To Allah ya kawo lokacin da zamu samu shirya.
Mu dawo ga hanya.
Gyara.
Ai shikenan.
Masu sauraro, a mana afuwa, lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga ya ƙare. Mun dai tattauna kan tasiri na zakka da waƙafi, wadda muka tattauna da bakin namu da suka hada da Injiniya Muhammad Lawal Maidoki Sadaukin Sokoto, shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto, kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu aikin zakka da waƙafi na Najeriya. Tare da shi a zauren akwai kuma Dr. Aliyu Tahir Muhammad, mataimakin shugaban cibiyar nazarin harkokin ya wa hada hadar kuɗi a addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero Kano, kuma sakatare na gamayyar ƙungiyoyin masu aikin zakka da waƙafi ɗin na Najeriya. Mun gode, Allah mayar da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawal Alhatu da Nura Bello, sai injiniyan mu irin su Abrahaman Hamisu na Madina da Solomon Afolayan da Nasir Kirna. Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ganewa har ma ƙasashe barka.
Freedom Radio, muryar jama'a. Mita 99.5.